Haka ake so a babin aqida ka tsaya nan. Abin da yake sifofi na Allah ne, haƙƙin Allah ne, haƙƙin Allah ne. Abin da yake haƙƙin manzo Allah ne, na manzo Allah ne. Ba a ɗaukan haƙƙin manzo Allah a baiwa Allah. Ɗazu ɗazun nan nake ɗazu ɗazu an mamaki, wani mutum a Jos yake zaune, yana shi yanzu ma ya ƙara gano dalilin Alƙur'ani da suke nuna Allah ya kira manzon Allah da Allah. Allah ya kira manzon Allah da Allah. Kuma abin takeici wai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wani daga cikin guraren da ya kafa hujja da su. Allah ya ce wa ma ramaita, lokacin da kai jifa ya Rasulullahi, ba kai kai jifan ba. Wa ma ramaita, baka je ba iz ramaita, yayin da kai jifa, walakin Allah rama, sai dai Allah ne ya jifa. Wannan Allah yana ba da labarin lokacin da ana yaƙi, manzo Allah ya ɗebi ƙasa ya watsa, duk ƙasar ta shiga cikin idan mushrikai. Sai Allah ce to wannan jifa Rasulullahi lokacin da kai shi ba kai kai ba, Allah ne. To wai a nan wai dalili ne na Allah ya kira manzo Allah da sunan Allahu. Bayan malamai na cewa ismul jalala, sunan Allahu shine mafi girma cikin sunayen Allah, kuma ba wanda ake yi talakin shi sai Allah. Kiza suka ce ka lura shi yana zuwa sauran sunaye su biyo baya. Da Allah ya ce bismillahi, sai wani suna biyo baya? Ar-Rahmani, Ar-Rahimi. Ar-Rahman sunan Allah ne, Ar-Rahim sunan Allah ne, amma dukan sun zo suna mausuf ne, suna siba ne na ismul jalala. Da Allah ya ce alhamdulillahi, sai Allah ya ce me? Rabbil alamin. Rabbil alamin siba ce ta ismul jalala. Ar-Rahmani, Ar-Rahimi, Maliki yawmiddin. Can cikin can ƙasa suratul hashr ko sabda Allah ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Kaga huwa Allahu, sannan aka biyo Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. Amma ne ya ce wannan sunan ma ana iya kiran manzo Allah da shi. Abin da yake nuna mutane yanzu in ka ce manzo Allah Allahu kai daidai. Kuma ayar da ya kafa hujja da ita ba saboda tsabar bata, ita ayar raddi take mai fa. Ayar ta nuna abu biyu ne: akwai manzon Allah wanda shi ya jifa, akwai Allahu Allah wanda shi ne ya isar da jifa. Sai mai da su abu ɗaya. Allah ce wa ma ramaita, yayin da ka jefa, wa ma ramaita iz ramaita, yayin da kai jefa, walakin Allah. To yanzu gwarancin Qur'ani sai a ce sai dai kai din ne ramaita kai a fasara shi. Kaga ya zama abu ɗaya ke ta maimaita kenan. Wai a guri na biyu, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wai yubayi'unaka yubayi, dan haka nan ma an kira manzon Allah da sunan Allah. Ka duba wannan bacewa. Bayan Allah ce innal ladzina yubayi'unaka, kaga ka dan damiri ne zuwa ga manzon ina ma yubayi'una Allah. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki, sai ce an kira manzon Allah da Allah. Bayan ai duk tana nan abu biyu ne, kuma abuwa ne a fili, shi yasa shi Qur'ani ba wannan zaurance a cikin shi. Wannan mata da ta zo take wa manzon Allah kukan mijinta yayi zihari, ita ga yadda take, ga yadda take. Allah ya ce Allah ya ji. Sai Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ji maganar matar da take jayayya da kai, take mai da magana tare da kai, ta je ta dawo, ta je da kan mijinta. Allah ya ji maganar ta. Wa tashtaki, tana kakuka ila Allah, zuwa ga Allah. Dan wannan ce ɗabi'a mu'minai. Inna ma ashku basi wa huzni, shi mu'mini baya kai shi kayan shi sai zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce matan nan tashtaki ila Allah, tana kakukanta zuwa ga Allah. Sai ce wai a nan zuwa ga Allah ana nufi zuwa ga manzon Allah. Ana Aisha Allah ya kara mata yarda da wannan aya ta sauka, tace tsarki ya tabbata ga Allah wanda jin shi ya yalwaci sammai da kasai. Tace wannan mata tsakanina da ita ina daki tana gaya wa annabi, amma bana jin wani abin da take faɗa. Sai ga Allah daga saman bakwai ce qad sami Allah, ya nuna jin Allah ya yalwaci ko ina. Kaga ita na Aisha ta tabbatar manzo Allah ke gayawa, amma Allah ya ji. To irin waɗannan yanzu ta yaya za zo Ahlus sunna masu wannan irin wannan kiran? To in ka zo ka ce masa ba haka, su yanzu a gurin jahilai wannan ne mai girmama annabi. Sai ce a kira manzon Allah da sunan Allah. Bayan in ka kan jin rayuwar manzon Allah ya kar wannan abu ya ta yi, ita yaƙa rantsuwa ma manzon Allah ya hana ida kowa sai da Allah. Ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. To haka zaka yi ta jin wannan. Shi yasa rudan mutane ake da ƙarya da san addini. In san addini ake, addini za a karanta tatacce.
Tatacce, kuma duk waɗannan wanda suka zo da waɗannan abubuwa a yaƙe su. Amma ba shi ake ba, dan haka sai su ta ihu suna cewa kaza, suna cewa kaza, alhali kuma in za a bi diddiki ba wanda ya bi su cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin raba mutane suke da tauhidi, su mai da mutane wasu abubuwa da mushrikai da yin shirka.